Shi yasa ita rayuwa, idan ba za ka yi alheri ba, ka kai sharri. Ya zamana kuma yanda kuka ji ina ta baƙin ciki da al'adunmu da nake gani na mutanenmu, sai ka ga mutum da yana da kuɗi baya son hulɗa da talaka. Wannan al'ada ne na banza. Kaka yi mamaki, mai shara shi ke da idea da zai baka. Ka je kana girman kan banza, kai professor ne, kai mai kuɗi ne, billionaire ne, biliyan ka na banza. Idan ba kai collaborating da mutane ba, ba za ka zama mutum ba. To wannan shi ke cutar mutanenmu, da mutum ya ɗan ji ɗan alert a banki, da kyar ma yake ɗaga mutane hannu shi ne, tunda kayan banki na aiki. Yanzu misali, in ka ɗauko masu kuɗinmu, mutum na da ɗan miliyan 100nsa, baya hulɗa da kowa ba, ba fa da kowa yake hulɗa ba, wai shi ya zama mai kuɗi. Yanzu misali, in ka ɗauko Kano, class ɗin masu kuɗi daban fa, class ɗin talakawa daban. To duk wannan saboda Allah ai bai dace ba. Idan aka ci gaba da haka, kuna nuna ma talakan ya hana mu bacci kenan, shi ba mutum ba ne. Ai ba abun da ya fi mahimmanci, kana da kuɗi ka shigo, ka shiga mutane, ka talakan da kake gani sai baka idea, sai ya ɗauko idea ya baka, kuma ka mori idea. Saboda ai ba dole ba ne da yana talaka Allah bai bashi basira ba. To ka sa girman kai, kai bai isa ba, talaka ne, bai da ko sisi, na baka kula shi, to kai ka rasa idea. Saboda wannan ba duk mai ilimi baya haka. Ko ka je jami'oyinmu na Najeriya ka samu wani mutum shi professor ne, da ke rage ba mutane hannu. To professor da ko ashana baka taba yi ba? To wa za ka zo kai magori? Ka gane professor da in aka sa ka field baka da input. To ai kaga, to wa za ka yi wa wani girman kai? Professor ne fa a takarda, amma baka da wata input da baka nuna ma duniya. To duk irin wayannan abubuwan yana cutan community mu, yana cutan ci gaban mu, yana wannan class different din. Idan ba a daina yin sa ba, ina tabbatar muku, wallahi tallahi, yanda aka haife mu haka za mu koma. Saboda class different da muke nuna ma junanmu ba ƙaramin masifa ba ne. Wannan abun kuma ya shigo arewacin Najeriya ne, bari in gaya muku, because ni haifaffen Lagos ne. In ka je Lagos za ga mai kuɗi yana hulɗa da kowa, amma in ka shigo arewa da mutum yana ɗan ji da ɗan miliyan 100 sai yana zuwa China, to shi fa kowa shege ne. Ba wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau jama'a mu canja tunaninmu, mu zama innovative. Kana da makoci, ka taimaka mai, ka nuna mai shi ma yadda zai ci gaba, ba laifi ba ne. Saboda mu samu mo masu arziki a arewa yadda za mu taimaki arewacin Najeriya ta ci gaba. To na gode.